Akwai wanda yake komawa ɗakin ɗaya ko yake komawa inda ɗaya, ko in ɗaya na wannan gari, ɗaya na wannan gari, sai kasance wannan za ta yi wata ɗaya, wata biyu ba ta gan shi ba, yana inda mata ta ɗaya, ko gari ɗaya suke, suna gida daban-daban, ya yi wata ɗaya ko ya yi sati ɗaya wannan ba ta ganin shi. Duk wanda ake kawo makara ta sulhu tsakanin mata da miji ya sa akwai irin waɗannan a cikin maza, ya kamata ku ji tsoron Allah. Baya halatta namiji ya ƙara mata fiye da ɗaya sai in yana iya musu adalci. Amma idan ɗaya ta yadda, kamar yadda aka yi da Nana Sauda, yanzu misali akwai wanda yana da uzuri, kila yana aiki Abuja, yana zama Sokoto, yana buƙatar mata Abuja, sai ya kasance bai iya dawowa Sokoto sai weekend, bai iya dawowa Sokoto sai bayan sati 2, bai iya dawowa Sokoto sai bayan wata kaza. To in ɗaya ta yadda cewa mata na biyu, guda za ta zauna Sokoto, guda za ta zauna Abuja, cikin kuwa ta yadda in ta zauna a Sokoto misali sai lokaci kaza zan iya dawowa, in ta yadda babu matsala. Shine Nana Sauda ta yadda ta ba da kwananta ga Nana Aisha. Wata rabon kwana yana iya kasancewa yadda aka yi ittifaki a cikin gida. Kana da mata fiye da ɗaya, kana da mata fiye da biyu, in ba yadda suka yi ba aka tsaya wata ka'ida, sai an ki samun matsala. Akwai abubuwa za su ta gittowa, tafiya ta gitto wadda baka iya yi da su, ka bar wannan in ka dawo ya za a yi, wasu abubuwa su gitto na rashin lafiya, wasu abubuwa su gitto na uzura. To yan akwai fahimtar juna duk sai a gama da wannan, sai a zo a zauna a ce to ga yadda ya kamata a yi in uzuri ya gitta a yi kaza. Don haka wanda adda gida fiye da ɗaya kuma yana aikin gwamnati ko yana wani aiki na kasuwanci, da zama ya raba kwana biyu biyu yana wahala kamar wanda mazaunin gida wanda shi Sokoto yake misali, kuma mata ne biyu Sokoto suke, wannan bai da iskali, yana iya rabawa, yayi kwana ɗaya ne, yayi kwana ɗaya ne, yayi kwana biyu ne, yayi kwana biyu ne, yayi kwana uku ne, yayi kwana uku ne, yadda hali ya bayar. Amma mutum inda yake aiki daga Sokoto Kano ne, inda yake aiki Lagos ne, inda yake sana'a Abuja ne, kuma mata biyu garai, kuma bai da halin ya tafi da su duka Abuja, yana da halin ya tafi da ɗaya ne kawai. To sai yadda hali yayi. Don haka sai su zamna su fahimci juna cewa akan ka'ida kaza da ka'ida kaza da ka'ida kaza, kun gani in ta amince ta yadda babu laifi, a je awa waccan kwana 5 a dawo ita a yi mata kwana 2. Radda aka tafi da ita, ita ma wannan sai ta amince, an je can ita ma a yi mata kwana 5 a dawo nan a yi kwana 2. Sai dai ba dole kwanakin da ya yi tafiya ta farko su zai yi tafiya ta biyu ba, yanayin aiki ke sa haka nan. Wani yanayin aiki zai iya bashi yin tafiya wata 3 bai dawo ba, wani lokaci kuma ya kasance zai yi wata 1 ya dawo. To in akwai fahimtar juna to babu matsala. Me dalili wannan hadisin na Sauda bintu Zam'a da ta ba da kwananta ga Nana Aisha? An riga an samu fahimta, ta fahimta ta ba da kwananta ga Nana Aisha. In ba haka ba ya wajaba ga duk wanda yake da mata fiye da ɗaya ya yi ƙoƙarin yin adalci. Na gani a Facebook, kun san labarin Facebook ba a gaskata shi, wallahu alam. Wani mutum ya yi ruku'i, aka aza mai wani dutse mai nauyi, sai aka ce a Pakistan ko Afghanistan ɗaya biyu babu mai ƙara aure sai ya yi awa 2 da wannan dutse yana ruku'i da shi. In ya yi to yanzu yana da ƙarfin da zai iya ƙara aure, yana iya ƙarfin adalci, yana iya ƙarfin komai. To in ya inganta lalle ba ƙaramin aiki ba ne zama da mata biyu ko zama da fiye da mata ɗaya. Yana cikin abin da ke sa mutane su yi saurin tsufa idan ya auri mata biyu bai shirya ba mentally. Magana auri mata biyu ba wai shiri kaɗai ne na aljihu ba, akwai shiri na ƙwaƙwalwa. Sai ka iya shirya rigima wadda za ka iya ɗauka. In wannan ta kawo nata rigima, wannan ta kawo nata rigima, za ka iya ɗauka ka yi adalci, za ka iya haƙuri ka yi adalci, za ka iya kaza. Sai ka ga mutum nan take ya tsufa, yana ƙara mata nan take ya tsufa saboda rigingimu. Wata ran ya kama rigima ce sai ka ga wannan ai ƴar ƙarama ce, kai kamata ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Mutane suna ta shan wahala haka nan, suna ta shan wahala haka nan. Me ke kawo haka? Wai wallahi don ka kasa ƙara mata sai ka dai wallahi kai da kai ba su kana magana, ana da magana ba ka isa ka yi wannan magana ba. Saboda haka abin da ya kamata ka nemi, kakka ƙara mata ta biyu sai ka nemi shawarar wanda ya daɗe cikin system ɗin, kuma ka nemi shawarar fiye da mutum ɗaya, mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, ka tambaye shi to shawarar me kake bani na ƙara mata, musamman masu ƙananan shekaru. Wallahi matsaloli ake samu, da yawa ake samun matsaloli.